Sai ta yi wannan auren. To lokacin da ta zo ta yi wannan auren, ita kuma ana zaune hakan nan, sai ita dai wannan kan ya nuna cewa ga ma wanda yayi abun. Sai uwar gidan sai ta ce mata me ne ta fi son ci. Ana ta tarbe ta, ba komai, ta tarbe ta hakan nan. Kina ganin ta kin ga almajira, ta tarbe ta, ta welcome ɗinta. Can sai ta ce mata, me kika fi son ki ci ne a abincin Najeriya? Ita ce alale. Ta ce ita ne ta san an yi alale mai kyau, an sa a kwano, an ka ta ci alale kan sosai. Ta ce tun daga ranar idan mijinta ya sa kafa a kan gado, inda ya ɗauki kafa ya sa a kan gado, to jini zai barke. Idan har ya tafi, to tabbas za ki ganta lafiya. To ana cikin haka, ana cikin haka, sai a je ne yau a ce kaza ne, a ce kaza. Ita kuma uwar gida za ta zo ta gaishe ta, ta yi komai. Sai wata rana sai aka samu wani abin da ya faru. Abin da ya faru shine ita tana da kanwa. Ita wannan mata mai matsala tana da kanwa. Kanwan kuma ita irin mai biye biyan Malaman nan ne, mai biyan biyan bokaye ne.
Malamai. Bokaye.
Mai biyan biyan bokaye. Sai ta je gidan, sai ta je ta ga wannan matar, ita kishiyan wannan mai problem ɗin, ta zo. Tana ganin ta sai ta ɗaga niƙabi. Sai ta ce mata, ah, bayan ya ta tafi kenan, ta ce masa, wannan wani, wannan ba hajiya wacce ba? Sai ce eh, ita ne. Sai ce ita ne. Sai ya kwashe da dariya. Kin santa ne? Ta ce ah, ai na santa, akwai wata yar uwanmu a gidan. Sai ce ita ne mai jinan na koyi dariya, dariya. Sai ce ai mun binne jaki muka samu, muka aka masa aski, muka binne jaki da rai aka yi wannan aikin. Wai miliyan 10 ta bashi. Miliyan 10 ta ɗauka ta bashi. To a miliyan 10 da ta ɗauka ta bashi, wannan miliyan 10, sai ya ce sai dai a bashi tukunna in zai aikin. Da ta buɗe baki ta ce masa, yanzu saboda Allah ba za ka ji tsoron Allah ba? Wannan abin da za ka yi, ba za ka bar wannan abin ba? Sai ce eh, ba zai bari saboda ku kun zaɓa ku bi hanyar ƙaya, ku je ku yi ta bin hanyar ƙaya. Hanyar Allah shine hanyar ƙaya. Kin gane? So da gaske akwai irin wannan abubuwan.